Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya ce dukkan lokaci da ya ziyarci mahaifinsa a tsare yana mamaki irin ƙarfin zuciya da jajircewa da yake nunawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ɗan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana yadda yake ji bayan ya kai wa mahaifinsa ziyara sau da dama a wurin da ake tare da shi. Ya ce abin da ke bashi mamaki shine yadda waɗanda ke wajen wurin tsarewar suka fi nuna damuwa, alhali El Rufa'i da kansa yana ci gaba da nuna ƙarfin hali da walwala duk da halin da yake ciki. Legit ta tattaro bayanan da El Rufa'i ya yi ne a wani sako da ya wallafa a shafin San X a ranar Laraba 26 ga watan Agustan 2026. A wani sako da ya wallafa, ɗan tsohon gwamnan ya ce duk lokacin da ya ziyarci mahaifinsa yakan bar wurin cikin mamaki yadda El Rufa'i ke da ƙarfin gwiwa da kuma yanayi na farin ciki. Ya ce har yanzu mahaifinsa yana yin barkwanci kamar yadda ya saba, lamarin da ya sa shi yin tunani kan yadda yake iya jurewa duk da kasancewar a tsare. Ya ce ya tambayi mahaifinsa ko har yanzu yana ganin sadaukarwa da ya yi ta cancanci abin da yake fuskanta. A cewarsa, El Rufa'i bai yi wata wata ba wajen ba da amsa, inda ya ce kalaman nasa sun haifar da martani daga mutane da dama a kafafen sada zumunta, inda wasu suka yaba da jajircewar tsohon gwamna tare da addu'ar samun yancinsa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.